الرحيم. ما لكم لا ترجون لله وقارا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mai kama irin wannan rana. Yau muna Laraba 24 ga watan Ramadan, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1445 bayan hijirarsa, wacce ta yi daidai da 3 ga watan 4 na miladiya 2024. Muna cikin wannan babbar mu'jiza ta Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, wacce munasabar ta wannan wata na Ramadana, kuma musamman ma irin waɗannan kwanaki masu albarka, kwanakin da ake sa ran gamuwa da Lailatul Qadri, wanda shi Alqur'anin a Lailatul Qadri din aka saukar da shi. Muna cikin wannan sura, Suratu Nuhin alaihi salam, wannan sura ta babban annabi, babban manzo, kuma ɗaya daga cikin ulul azmi. Wa idza akhadna minan nabiyina mithaqahum, Allah ya ce wa minka, sai ya ce wa min Nuhin. Daga manzan Allah a cikin annabawan da suke gwagwarmaya a da'awa a shari'a sai annabi Nuhu. Amma a matsayi na kololuwar daraja, tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'din, daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sai Annabi Ibrahim alaihi salam. Shi Annabi Ibrahim kudubut tauhidi ne shi a wajen ilimin irfani da wassalawa, daga manzan Allah sai Annabi Ibrahim. Amma a wajen da'awa ta zahirin shari'a, daga Annabi Muhammadu al-Safi sai Annabi Nuhu. Muna cikin surarsa. Je dai kowa ya ji inda aka shiga lamarin gwagwarmaya da sanin yaya da'awa take, a wani zamani kake, a wace ƙasa kake, a wani gari kake, a cikin wace al'umma kake, wace iriyar da'awa za ka shigar da al'umma ka ta wannan zamani. Idan mutane sun nuna tirjiya, sun nuna ƙiyayya, to yaya za ka yi? Duk an koya mana a cikin Alƙur'ani. Alƙur'ani shine ƙanuni, shine constitution ɗin duk wani musulmi mai la ilaha illallah. A ciki komai yake. Allah ya ce ma faratna fi kitabi min shay'in. Saboda haka wannan sura ta Annabi Nuhu jiya ta mun koro cikin al'amura na uslubi na da'awa din. To ayar da malam ya maimaita ta bayan ya kirawo su dare da rana ɗaiɗaiku a gamayya, sai tirjewa suke yi. Dan kai a nuna maka Allah yana hakaita manzo Allah ne wannan. Saboda kai daga cikin al'umma manzo Allah, Allah ya kaddara ka mai usulubin wa'azi ko kira zuwa ga Allah. Duk fa abin da zaka gani ɗaya ne cikin miliyoyin abin da magabata suka gani, ko na murnar ko na akasin haka. Shine a jiya mu kwana a wannan aya, tambayar su yake yi, malakum la tarjuna lillahi wa qara, wai me ke gare ku ne ba ku samu nutsuwa a lamarin Allah ba? Wanda ya samu Allah shine da tsatsi. Haka Allah ya gaya manzo Allah, ala bi zikrillahi tadamma innal qulub. Ku saurara, hakika da ambatan Allah zukata suke nutsuwa. Duk mutumin da ya bar Allah ba abin da ya samu. Wanda dai ya samu Allah ya samu komai. Da Allah ake samun nutsuwa. Shine abin da wannan aya take magana ta 13. Wa ƙar wato nutsuwa kenan. Ku lura da Allah, ku bi Allah. Allah ya ce
وقد خلقكم أطوارا.
Bayan ku cewa Allah ɗin nan wa qad khalaqakum, ya halice ku atwaran, mataki mataki, atwar. Shi fa dan adam da ya zo wannan duniya wai ba yanzu aka halice shi ba. Daman can an yi shi a alamu zari. Ya biyo ta wannan uba, ya biyo ta wannan uba, ya biyo ta wannan uba. Shi yasa Shehul Islam ya ce man lam yanal ma'rifata rahmani, sai ya ce a amaru. Da larabci ya rubuta littafin ai. Caye a amaru ba caye umruhu ba. Ba rayuwar kawai da aka haife ka shikenan, daga aka haife ka ka mutu. A amaruhu da'at madal azmani.
Daman can an saka alamu zarri a tsatsan Annabi Adamu, wannan ya haɗiye wannan, wannan ya haifo wannan, wannan ya haifo wannan. Kuma yanzu da kake rayan, da zarar an ɗauke ruhun, wata sabuwar rayuwa za ka tafi. Ba ba lahira ka tafi ba. Duk wanda ya mutu ba lahira ya tafi ba. A'a, su wani suna lahira, a'a, su wani suna barzakh, wata madakata kenan. Saboda haka atwaran kenan ta tsawara fil atwari fi kulli haikali wa hatta badalin nas qarma muqaddasa. Zan da shehul Islami ke ban manzala ta tsawara, annabi yayi tsawuri daga nan, daga nan, daga nan, daga nan, fi kulli haikalin wa hatta badalin nas qarman muqaddasa, har ya bayyana a cikin mutane gwarzo abin tsarkakewa. To kuma ku gode wa Allah, Allah ya yi ku atwar, wa qad khalaqakum atwara, ya halicce ku mataki bayan mataki. Nan yake cewa ɗauran ba'da ɗaurin ɗauran, wani lokacin an yi ku murgatan, wato tsoka, ɗauran alaka, kuka dawo gudan jini, ɗauran insanan, wani lokaci kuka dawo mutane, wani ya zama kafiri, wani ya zama mumini. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce:
ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا.
Alam tarau, yanzu ba ku a gani, duba na lura, ni'imar da Allah ya yi muku, kaifa khalaqa Allahu sab'a samawati, yaya kuke gano hikimar Allah da ya halicci sammai bakwai ɗin nan, tibaka, rufi kan rufi, babu ha fawqa ba'din, sashi bayan sashi. Sama dai kamar yadda muka yi magana a baya, ƙalubale ake wa halitta gaba ɗaya, da musulmansu har ma kafiran. Har shi musulman ma in ya zama bai yi tafakkuri ba, sai kafirin ya shiga sararin samaniya ya ta bincike a sararin samaniya, ya ɗebo tsaraba kuma ya kawo ta. Yau gashi dai duk wannan magana da ake magana sama ce. Da an so sai ka ji an ce ai yau ba network, kuɗi ba sa tafiya, ai ba network, ba magana ba ta yi, ai yau ba harkar abaral hawa, babu duka, kawai an rikici, an ɗage sama. Duk waɗannan abubuwan daga sama suke zuwa. Dama ya ce was sama'i zatil hubuk innakum lafi qawlin mukhtalif yufaku anhu man ufik. To wannan sama kenan. To wannan ake kalubalantar halitta gaba ɗaya, amma musamman shi musulmi kada ya zo kawai tafi a haka. To shine wato saba samawatin dibagan, rufi bayan rufi. Sai Allah ya ce me?
وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا.
A saman waje ala shamsa fihinna, Allah ya sanya wato waje alal kamara fihinna, Allah ya sanya farin wata a gaba ɗayan sama nuran, haske, fitila ɗaya sai dai Allah. Fitila ɗaya, ko iya girman Najeriya a ce farin watan nan ƙwaya ɗaya ce fitila, ka san ba technology ɗan adam ba ne wannan. Shi kaɗai yake haskawa, fitila ɗaya fa, fitila ce ƙwaya ɗaya. Wannan fa jama'a mu jinjina abin nan. Fitila farin wata guda, in kana nan shine, in kana can shine, shi kaɗai ne fa. Kai wannan fitila da haske take. Wannan shine Allah ya kula da wannan. Nuran mai haske ne, waje ala shamsa, sai Allah ya sanya ita kuma rana sirajan, mai gauri ko ina. Ita sai ka shiga inuwa ma. Ita kaɗai ce fitilar, kuma ba ta latti. Rana mudun aiki. Ya haka Allah ya ce, ba mu ne da muke karya lokaci ba, duk da yake alhamdulillah Allah mun gode da ka ba mu damar cika lokaci. Yawa da muna kamantawa, Allah ya taimake mu. In ka so kamanta aiki da lokaci, Allah sai ya taimake ka kamanta. Ko tafsirin na tunda muka fara ba mu fara shi sama da 9:30 ba. Kaga mun gode shi. Yawa kar mu zama masu African time. Ita rana mudun aiki ce. Saboda haka ita rana ga haske ga lokaci. Shine wato misbahan, fitila ce mai haske a qawamin alqamari, ta farin wata haske. Duk kafa annabi Nuhu ne yake gaya ma al'ummarsa su tuna da kaza kaza kaza. Shi dan adam ana tuna masa ni'imar da aka yi masa sai ya suranda in mai imani ne. Ah, to wani yaro ya zo zai wani dattijo rashin mutunci, ya ce kai ya kake zagin wannan dattijo? Wannan dattijon da kake gani lokacin da aka haife ka babu abin yanka, babanka ya buga ya buga bai samu abin yanka ba. Wallahi baban wannan dattijon da kai rashin mutunci shi ya ɗauko rago dirƙeƙe ya ba babanka.
Aka yanka ma in ɗan mutunci na dole ima. Allah ya ce
والله أنبتكم من الأرض نباتا.
wallahu, shi dai Allah dai da muke gaya muku shi, ambatakum, shine ya tsiro da ku, ma'ana ya halicce ku, ya halicce ku min al-ardi, daga ƙasa. Asali Annabi Adamu kenan. Awwala khalqin, farkon halitta a baku, ya halicci babanku Adamu minha, daga cikin wannan ƙasa da aka yi Annabi Adamu, nabatan, tsirowa, kuma duk a ƙasa da ƙasa aka yi ku. Allah ya ce me?
ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا.
Thumma yu'idukum fiha, sannan Allah ya mai da ku cikin ƙasar ta cinye ku gaba ɗaya, in banda ajabu zanabu da muka yi magana jiya, wanda maza Allah ya magana daga shi yake tayar da halitta. Duk da akwai bayan Allah da ƙasar ba ta cin su. Mutumin da ya yawaita manzan Allah salati, ya yawaita hailala, ƙasa ba ta cin jikinsa in Allah ya so haka. Da yawa za ka kaji bayan ƙasa ta rididdige ka, sai ce ai Allah ya duk wanda aka binne a ƙasa sai ya dawo. Allah ya ce
والله جعل لكم الأرض بساطا.
duka usulubin wa'azi ne a tuna mutum nema. Wallahu, Allah da ya fada nake cewa ku zo ku bi shi, ja'ala lakum al-arda, shi ya sanya muku wannan ƙasa ɗin nan da kuke gani bisa ɗan a shimfiɗe.
لتسلكوا منها سبلا فجاجا.
Litasluku min hadan, ku shiga ku kama hanyar tafiye-tafiyen gari, subulan hanyoyi, wannan ya ɗau hanyar da zai yi gabas, wannan ya yamma, wannan ya kudu, wannan ya arewa, wannan wata local government ɗin zashi, wannan wata unguwar zashi, wannan wata state ɗin zashi, wannan wata ƙasar ma zashi. Hanya wanda hanyar nan malamai suka ci abubuwa guda uku a duniya suna da araha: da hanya, da inuwa, da ruwa. Suna da sauƙi. Duk wahalar da ruwa yake yi akwai sauƙi. A filin kiyama sun fi komai tsada. A filin kiyama ba inuwa ba, wallahi ba inuwa, kuma babu masu da lema. Kai ka san ba su je ba, tunda su mata kan suke yi. Ba inuwa kuma ba hanya, ba inda mutum zai shi. Domin halitta ta mutane gaba ɗaya in suka yi layi sai a sa aljanu su kewaye su, ba inda za ka. Su idan aljanu suka kewaye ‘yan adam, sai mala'ikun sama ta ɗaya su zo su kewaye aljanun. Ya ma sharar janna wal insi in istata'tum an tanfudu min aqtari samawati wal ardi fanfudu la tanfuduna illa bi sultan. Wannan aya tana magana a filin tashin alkiyama, amma ta yi magana a technology ma da aka kirkiro. Wasan da aka Amerika ta kumbo Apollo 11, suka ce sun je sararin samaniya har sun je duniyar wata. Malamai da ba su da faɗin ƙirji a ilimi suka ce kwata-kwata ba zai yiwu ba. Shehu Ibrahim ya ce zai yiwu. Haka yake yi da wannan ayar ya magana kuma ya yiwu. Sun je duniyar wata tun wajen 1970 wani abu suka je duniyar wata. To wannan aya ta yi magana akan haka. Amma kuma filin kiyama ma haka za a kewaye ɗan adam bayan da mutum zai shi, kuma dole sai mutum ya zo. To shine abin da wato dai waɗannan ayoyi suke magana a kai, su hanyoyi ɗin da lissulku min hasbulan, ku samu hanya fijajan mai faɗi. Allah ya ce
قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا.
an haɗa annabi Nuhu alayhi salamu da kira zuwa ga mutane kamar yadda muka yi magana jiya, shekararsa 50,000, amma mutum huɗu suka musulunta, ko mutum 40, ko mutum 80. To annabi Nuhu ya ce to ya Ubangiji, aiki bai yi aiki. Qala Nuhun, annabi Nuhu ya ce rabbi, ya Ubangiji, innahum asawni, sun saba mu, asawni, sun saba mu, wata ba'u, sun bi wani mai kuɗi saboda ƴan kwaɗayi ne, ni ban zo da kuɗi ba, saboda rashin kuɗi na suka raina ni, da kuɗi zan bayar da sun bi ni, ba Allah a gabansu. Wata ba'u, sun bi mallam ya zidu maluhu, shi mai kuɗin ma dukiyar ba za ta amfanar da shi ta ƙara masa komai ba, wa waladuhu, ƴaƴansa ba za su ƙara masa komai ba, illa hasaran, Sai asara. Imtada'u an mutaba'ati nabiyillah wattaba'u arbabal amwali, shine fasara da aka yi. Sun ki bin annabin Allah, sun bi ma'abota dukiyar da ta asara ce. To annabin Allah manzo ulul azmi ba bi shi ba. Yanzu mai kira dan ya samu ba shi da kuɗi ba bi shi ba, sai ya ba kansa ba. In ya duba alqur'ani, dama dai alqur'ani littafin mu ne, a cikin sa rayuwa take. Shine abin da ake cewa sun bi wanda dukiyarsa ba za ta ƙara masa komai ba da 'ya'yansa sai asara.
ومكروا مكرا كبارا.
Kuma bayan haka ma tattaunawa suke bayan tattaunawa a kaina, miti kenan. Mitin ɗin dare daban, na rana daban, na lokacin sanyi daban, na lokacin zafi daban, na rani daban, na damuna daban a kaina. Annabi Nuhu yana daga cikin abin da ake hakaitowa cewa jefe shi fa cike cikin dare sai kaman ya mutu, sai ya ji sanyin asaba sai ya farfado. Daga numfashi ne aka samu Nuhu din, daga numfashi ne da yake dawa aka samu Nuhu din. Shi jefe shi suke yi. Saboda haka ya ce wa makaru, ba fa makara ba fa, sun yi mugun tanadi, shine makaru. Sun yi mugun tanadi, makaran kubbaran, babban makirci a kaina. Yanda suka yi ga karatun nan da Hausa za mu faɗa, saboda wani nazari da na so in yi istidrakinsa cikin wannan zama na yau a wannan sura. Saboda annabi Nuhu alaihi salam ya yi muƙasatun gwagwarmaya da yawa. Na so irin tafsirin nan da in jazaba Qur'ani ta ɗauke ni na fito irin wanda muke yi. Za mu duba wata sura da wata sura wannan. Yaya ma muke yi in muka fito in jazaba Qur'ani ta kama ni da safe? Yau ma an yi. Yau ma an yi. Ai kai baka da damar ɗorarwa. Yau ma sai da muka yi suratu Yusuf da Hausa. Da Hausa muka yi suratu Yusuf. Akwai wani guri da nake so mu kalli wannan muƙasati na Annabi Nuhu alaihi salam. Allah ya ba mu lokacin.
Amin.
Saboda haka makircin da suka yi wa Annabi Nuhu alaihi salamu, idan babba ya shekaru da yawa a suka gadawa da Annabi Nuhu ƙiyayya da ta'assubanci. Me ta'assubanci? Sun haɗe kansu kawai, ko ma me zai kawo ba za su yadda ba, ba za su zo gurinsa ba. Ta'assubanci wato na ƴan uwantakar juna suke wannan mitin ɗin suka tattauna wa kansu. Shi ne abin da Shehul Islam yake so ya faɗa a nan. A idan an bi mu a wannan shafi na 228, ya ce idan dattijo ya girma ya ga zai mutu, sai ya kamo hannun ɗansa, sai zai nuna masa Annabi Nuhu ya ce kai yaro, kaga wannan ɗin nan, kaga wannan da yake cewa abi Allah, kar ka bi shi, kuma kar ka ji abin da zai faɗa, kar ka karɓi abin da zai zo da shi. Ni ma haka ubana ya gaya mu wanda zai mutu, shi ma babana ta yi ubansa haka ya gaya masa, shi ma uban babana uban kakansa ma haka. Har shi ba annabi Nuhu yana raye, waɗannan su gama iskancin su mutu, su zo suna continuity akan sharrinsu. Wannan ya ɗora wani, to shine haka, shine makaran kubbara ɗin. Wato uba da kaka, wato da jika da tattaɓa kunne da duka su ake musu haka. Shine hadal makaru, wannan mugun tanadi suke gidan tattaunawa don su bushe hasken gaskiya. Kuma dama ita gaskiya, idan ba gaskiya ta fito, komai jahilcin maki yana iya ganewa gaskiya ce. Zai iya tunanin kai in muka ƙyale abin nan zai kai inda ya kai. Shi manzo Allah yana fitowa, jahilan Larabawa sai da suka gano ba, ba su irin wannan tattaunawa ba su ma. Ina Daru Nadawa, wa iz yamkuru bikal ladina, ai makarin da yake nan. Wa iz yamkuru bikal ladina kafaru, me ya faɗa? Li yusbituka aw yukhrijuka aw yaqtuluk wa yamkuruna wa yamkurullah. Duk mun karanta wannan asira. Ko dai su tsare annabi ba shiga ba fita, matakin farko, ko su ɗauke shi je su jefar da shi a daji, mataki na biyu. Ƙarshen shawara dai su kashe sayyidul wujudi. Haka suka ce wayan Allah ya ce wayan kuruna wayan kurullah. To ashe ba daga nan suka fara ba, waɗannan su kuma makaru makaran kubba ne, makirci. Saboda haka idan ka riƙe gaskiya, duk makirci mai makirci, in dai ka riƙe gaskiya, Allah sai ka ga bayansa. Haka sunnar Allah take. Amin amin. Saboda haka suke irin wannan mugun tanadi, saboda sun gano gaskiyar Annabi Nuhu alaihi salam.
Shine suka ce a cikin tattaunawarsu, in suka je gurin tattaunawa ta manya da shawara, me suka tattauna ne a gaya mana?
وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا.
To kaji fa, wannan tattaunawa sai Allah ya ɗauko mana ya gaya manzon Allah a gurin mitin ɗin su. Suka ce to yanzu dai mu dai shawara kawai ga abin da za a inji su. Wa qalu, sun ce kai, la tazarunna alihatakum, gumakan ku ku riƙe kayan ku ku tabauta musu, kar ku kuskura ku bar su. Shine alihatakum din, kar ku bar su. Wato wala tazarunna, kar ku kuskura ku bar wuddan, sunan gunki ne, wala suwa'an, suwa'u sunan gunki ne, ya gusa sunan gunki ne, ya uka sunan gunki ne, wa nasara, shi ma nasaru da sinun, ba nasara ta sadun ba, shi ma gunki ne. Wuri tanarar khalila muku ta tamanta julu fi ya falasta ta tarku tuqalu min salabin ila rahimin idza ma za alam ba da. Wasu waƙi baitoci da Abdul Muttalib yayi wa Abbas dan Abdul Muttalib yayi wa manzon Allah a gabansa nake so in tuno, yana cewa min qabli hadibta fi zilali wa fi mustawda'in haythu yakusakul waraqu thumma habata la basharun anta wala mughatun wala alaqu mutaharan tarkabu safina wa qad aljama nasaran wa ala wurgaru. Wannan nasaru din ya faɗa, yana cewa da manzon Allah ka biyo ta tsaron annabi Nuhu, wa qad aljama nasaran wa ala wurgaraku, a lokacin da ruwan tufa na yayi nasaru linzami ya makare shi, ya wato ya sha masa kai. To waɗannan gumaka a gurin mitin ɗin kafiran zamanin annabi Nuhu suka ce kawai kar ku kuskura ku bar waɗannan gumaka. Shine waɗannan gumaka suna bauta, larabawan jahiliya ma suna bauta musu. Mun shiga fassarar wannan shari'a. Abin da ya kasance waɗannan gumaka da aka lissafo su, Annabi Adamu yana da 'ya'ya guda biyar. Lokacin da suka mutu waɗannan 'ya'ya na Annabi Adamu, na Hawwa'u ta yi kuka, ta damu. To sai Iblis ya zo yake so ya kawo farmaki, tunda dama ya cutar da su a cikin aljanna suka fito. Sai ya zo ya ce ai ta kwantar da hankalinta, zai mata zane ko kuma ya kera mata batun batumin irin waɗannan 'ya'ya nata kamar ma ga su nan, don ta ɗebe kewa da su. Sai ya aikata irin wannan. To waɗannan na jukkuna ne. Shi yasa shari'a ta musulunci ta haramta hoto mai ba da inuwa kamar gumaka kenan, in dai ba inda shari'a ta yi rangwame a kan 'yan tsana ba ta 'yan yara don koya musu tirenin horonsu. Amma hoton da ba shi da inuwa, a bayan kana shaksan, in hoto ne na mutuntaka kamilan ko huwa makarun, to wannan shari'a karhanci ta jefa ta sa a ciki. Wayan kana ba da shakin, in kuma kamar iya ƙirji ne kawai ko iya wuya ne, fara kasafi, to shari'a ta yi rangwame a ciki. Sai idan Aisha Allah ya ƙara yadda gare ta, wata rana ta tanadar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani matashi, to amma akwai zane-zane a jiki. To da manzon Allah ya zo, saboda gudun duniyarsa, shine annabi zahid rasul maliki, shi mai gudun duniya ne, sai ya ki shigowa gurin. Saboda haka sai da Aisha da ta ga haka sai ta tsaga wannan matashi, domin tambayar ta ma ya ce me yasa kika haka? Ta ce ai dan ka dinga zauna ba kai. To da ta tsaga shi yayi mu'amala da shi, shine fasamaha rasul sallallahu alaihi wasallama zalika. Bayan ta tsaga shi ta rarraba hotunan jiki, to sai ya rangwame akan haka. Wannan hadisi ne wanda yana cikin Sahih Bukhari, wanda daga sai da Aisha Allah ya kare yadda gare ta, ta sayo wani matashi wanda ake zaunawa a kai kuma a ta da kai da shi. To lokacin da ta siye shi akwai surori na zane a jiki, sai manzon Allah ya zauna a waje bai shigo ba gurinta, sai ta fahimci cewa manzon Allah bai shigo ba. Wannan nassin hadisin cikin Sahih Bukhari nake fasara muku. Sai ta ce da manzon Allah, to tunda ai ni ban san ma wannan abin laifi ba ne, na tuba zuwa ga Allah, na yi laifi. Sai manzon Allah ya ce me wannan zane-zanen a cikin wannan Matashi. Sai ta ce dan ka dinga zaunawa ne a kai kuma ka tada kai. Sai manzo Allah ya ce to kin ga ai su irin masu irin waɗannan hotuna wanda suke irin wannan zane-zane, a ranar tashin alkiyama za a ƙure su a ce sai sun busa musu rai, kuma mala'iku na rahama ba sa shiga cikin irin wannan gidan inda irin wannan yake. Wannan hadisi yana cikin Sahihul Bukhari a cikin Kitabul Libas, babin nan na karhancin zama akan hotuna, hadisin 5957. Amma Ibn Hajar al-Asqalani wanda ya sharhi a cikin wato Sahihul Bukhari ya yi sharhi daga Ibn al-Arabi cewa hasilu ma fitikazu surati, tabbatacciyar fassara a wannan hadisi dangane da rikin hotuna masu inuwa ko hotuna, annaha in kana za ta ajisami, in jukkuna aka yi masu ba da inuwa wanda an ba da su kamar da aka yi su da ƙasa ko da siminti ko da taɓo, to wannan hurima bil ijma'i, in dai za a ajiye su ne da sunan gumaka, to an haramta wannan kai a ijma'in malamai. Wa in kana raqaman, amma idan zane ne kamar drawing ne, to malamai sun yi maganganu har guda huɗu a ciki. Na farko, in dai iya zane ne ya halatta kai tsaye, babu haramci a ciki, saboda hadisin da ya zo a cikin babu, sai dai zane babu komai. Amma magana ta biyu kuma a cikin maganan malamai, wasu suna cewa ai su tunda sun yi riko da azima gaba ɗaya, ko na zanen ne kada a yi mu'amala da shi. Magana ta uku, idan waɗannan hotuna wanzazzu ne da aka ajiye su saboda tsoron kar nan gaba a dinga zuwa ana bauta musu, to shari'a ta yi hani akan haka. Ta yi hani akan wannan. Wannan shine mafi inganci a cikin maganganun da aka kawo, kamar yadda shi mai sharhin ya kawo a nan. To a waɗannan gumaka waɗanda aka yi hotunan 'ya'yan Annabi Adamu, Larabawa daga baya sun zo suna bauta musu, shi yasa suke faɗar wannan. Falan ma ɗala zamanu, na dawo cikin tafsirin, lokacin da zamani ya tsawo sai Iblis ya zo cikin mutane da sigar ɗan adam, ya ce ai babanku wannan yake bautawa. Kaga su san dalilin da yasa aka yi ba, saboda zamani ya yi tsawo. Shi yasa yana daga cikin saddin zari'a, da abin da aka hango zai bar mutum zuwa ga Allah, to sai a maza a toshe wannan kafa ɗin, saboda za a iya farar abu wanda suka fara abin ba da niyyar ɓata ba, amma in tafiya ce tafiya sai a manta da tarihi, ‘yan baya sai zo su ɗauki abin su ne da shi Allah. Shi wato na bako wani labari a zawiya a karatun safe na halayya ta ƙwaƙwalwa. Idan mutum ya samu abu bai babu bayani sai ya ɗauke shi addini. Wani abin kuma na addini ne, in yi nisa sai a mai da shi kuma bid'ar kuma. Wasu masana sun samu wasu birrai haka, za ku tuna wannan labarin. Sun samu wasu birrai kamar guda 5 zuwa 10, irin gwaggon birin nan. Sai suka sanya ayaba a saman wani gini, sai aka sa tiyo na ruwa irin kamar yadda ake wankin mota ɗin nan. Idan biri ya tafi zai ɗauko wannan ayabar, sai a fesa masa ruwan zafi sai ya faɗo. To daga ƙarshe su birarrukan duk wanda ya tafi hawa sai su yi ƙoƙari sai su riƙe shi, saboda sun ga abin da ya samu wancan, sai su riƙe shi ƙamƙam, yayi ya hau sai su riƙe shi, har punishment suke masa su dake shi. To sai zamana kamar idan birarrukan guda 10 ne, sai aka ɗauke ɗaya daga ciki, saura nawa? Saura 9. To shi na wannan 9 ɗin sai a kawo sabo. Idan wani zai je ya taɓo wannan gurin, su ma waɗannan ragowar da suka san me ake yi, in wannan bakon bai san me yake ba yake, an gane yayi, bakon bai san abin da ya faru ba, ruwan zafi ake bai samu. In ya tafi sai su riƙe shi, in zai tafi sai su riƙe, sai su dake shi, har ya saba da haka. Sai aka sake ɗauke ɗaya daga cikin tsofaffin birran. Ina fata a fahimta. A taƙaice dai a hankali hankali sai da aka ɗauke waɗannan tsofaffin, Su kuma sababbin zuwan bai san ma dalili ba, sai aka bar su. To har abada a haka suka zauna, kuma aka daina fesa ruwan. To kaga su waɗanda suka zo baƙi, na fata fahimta, ai ba san dalilin hana hawa wannan wurin ba, ai ba san dalili ba. Ai kamar abin da muke ne na al'adar Hausa, sadakar 3 da 7 da 40 in an yi mutuwa, ran 3 a je a yi taro a ba da kuɗi a ci abinci a yi waye, ran 7 a yi taro a ba da kuɗi, in baka da kuɗi ka shiga uku. Ran 3 da tun a ran 3 in baka da kuɗi kai da ka shiga uku, ko ka ciyo rance ko ka waye. Kuma akwai malamai waɗanda su ba za su yi faɗa gaskiyar lamari ba, wala Allah ba san tarihin abun ba, ko kuma ko da sun sani, ko da sun suna samun kuɗi sai su yi shiru. Da wani lokaci shi malamin yana samun kuɗi akan abu, gum yake yi. Kaga asalinta magana ce ta ainihin tsafi da maguza suke yi, ran 3 suke buɗe ƙwarya. Sunan wannan zaman rana 3 ranar buɗe ƙwarya. Ina magana buɗe ƙwarya a cikin littafin addini? Wace ƙwarya ce wannan? To shi Shehu Usman Dan Fodi sai ya zo da hikima cewa maimakon a dinga haɗuwa ana tsafi ana shan giya a irin wannan rana, tunda an musulunta, to maimakon haka ya addu'a a maimakon wannan rana. Ai addu'a a maimakon wannan rana, kaga hikima kenan. In bakwai ɗin ta zo, maimakon a haɗu a yi ɓarna ta tsafi, to a haɗu a yi addu'a, saboda a raini mutane a hankali a hankali. Kaga dai ba hana sa kai ba, amma dai maimakon a yi ɓarna gara ya addu'a. Shi kuma kaga yanzu sai muka gada akan haka, ko kwance suka gada, inda mu almajiran Shehu Manci yana almajiran Sargawa ba ma yin ta. Yawwa, ba ma yin ta. Yawwa, an gane yayi. Sai wani ce to ai addu'a aka ce, a'a, ai asali da tsafi ake yi, shi sa kai a addu'ar ta wuce dan wucin gadi kafin a waye. To kamar waɗancan birran ne, ai kaga wanda duk suka zo baki ai ba za su yadda wani ya hau ba. Da tambayar za me dalili, za su suma oho. An gane yayi. Yawwa, to shi sa waɗannan gumaka ko waɗannan hotuna da shi Iblis ya wa Nana Hawwa, ba wai ita ba wai ta bauta musu ba ne, ba bauta musu ba, amma da tafiya ce tafiya sai Iblis ya gaya wa Larabawa wannan abin iyayenku da kakanninku bauta suka yi, bauta musu suka yi. Ina fata an gane karatun nan. Yawwa, wannan mun sha yin bayanin harkar 3 da 7 ɗin nan. Idan mutum yana cikin inda za ga ba zai iya hanawa ba, to in za su kai ka ɗauko kuɗinka a na halar ka bayar a yi, kai ma ka yi hikima Shehu Ɗan Fodiyo. In kuma kana da jara'ar da ba za ka iya bayarwa ɗin ma ka ce ba za a yi ba, in kana ba laifi kai wa jara'a ba, don akwai takurawa a ciki. Yawwa, duk wanda ya san abin da muke faɗa akwai takurawa. In aka yi wa talaka mutuwa, wani ba shi da kuɗin magani ma na matar tasa ko ɗan nasa, an gane ko? Kuma da an yi rana 3 nan ba a yi ba an shiga bakin duniya, gani za a yi ma kamar wanda ba ya masa sadaka ukun nan ba ɗan wuta ne. Za ka ai ba shi da gata, ba su yi masa uku ba, ba su yi maka. Ita addu'a na ka yi mamaci ba magana ɗaya ko biyu ko uku, duk sanda kai ta yi. Idan ka fidda kuɗi a aljihunka ka sai abinci, kai na raja'in Allah ya kai ladan ga mamaci, Allah ya karɓa, ko a ran 1 ko a ran 2 ko a ran 10 ko a ran 20 ko a ran 100. Amma dai ƙayyadewar ukun da 7 da 40 shine babu littafin da ya nuna haka. Sannan Shehu Tijjani bin Usman, Allah ya saka masa da alheri, a littafinsa Tuhfatul Atba'i fi Radd Manzumatu Kullin Nizai, ai yayi gamsasshen bayani, yace idan ka ɗauki kuɗi a aljihunka ka ba da sadaka ga mamacinka ba laifi kai ba ko a wace rana, amma addu'a ba a yi mata lokaci ƙayyadadde. Yace inda muke tsoro ga malamai, ran da mai kuɗi ya mutu ya bar miliyoyin kuɗaɗe ga 'ya'ya marayu, sababbin kuɗi za a ba su. Canji ba ake, ba canji ake ba ne, fella-fellan kuɗaɗe. Yanzu mutumin da ya yi kuɗi baya taimakawa yayyansa, ai za a iya samun wannan. Baya taimakawa ƙannansa, ai za a iya samun mai kuɗi irin wannan. Amma ga kuɗi kuma ya rasu, an zo an sa manya-manyan rumfuna ana ɗibar shinkafa da dabge. Su waɗancan ƙannan mai kuɗin da ya mutu da ba su da kokobo baya musu komai, su za su ranto a wannan dafa-dafan? Su za su je su ranto ranar 3 da 7 da 40 a rabawa su malam? A ina za a ɗebo? Ku gaya mu a kuɗinsa. To ai yanzu shi ya mutu, To da a nan Shehu Tijjani ce to nan ne babbar matsalas. Nan wanda ya je ya ci komai ilimin ka ka ci wuta balbal. In ji Allah, innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara fa sayaslawna sa'ira yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unthayayn. In kunna nisa'an fawqa sanatayn falahunna thulutha ma taraka. Ba zuwa ƙarshe zan yi ba. Ba zuwa ƙarshe zan ba. Ya akuluna nara, wannan abin da aka ɗiba aka baiwa malami kowaye, tunda nawaye kuɗin yanzu na magada ne, to kuɗin marayu ne. Shi ko cin kuɗin marayu wuta balbalce shine abin da ake wa malamai taka tsantsan, kakkame da mutuwa business. In an mutu ta buɗe maka. Allah ya ji kan wani bawan Allah. Ana yaya gari ya ce gari ya tsaya wallahi, gari ba mutuwa. Shi ma ya mutu. Gari ba mutuwa ba komai. To wannan kenan. Na shiga wani abu cikin karatun. Ga karatu mai yawa kuma. Amma dai wannan saƙo ne na shehannanmu wanda suka fahimci sunna tun kafin masu da'awa su fito. Magana gaskiya kenan. Wanda suka fahimci sunna, wannan karatun Salgawa ne. Karatun shehannan Kano ne, malaman ɗariƙa. Gidan Shehu Man Tijjani akan wannan fatawar take. Gidan Shehu Mai Hula akan wannan fatawar take. Gidan Shehu Sani Kafanga a wannan fatawar take. Gidan Shehu Atiku akan wannan fatawar take. Gidan su Mahmudu Salgawa da daman duk nan intisabi aka yi nan. Da shehannan mu duka akan wannan fatawar ake. In mutum ya ɗora kansa nauyi ya ci bashi a ran uku, to shi ya shiga uku, ba ruwanmu. In mutum zai wa mamacin ka addu'a dan zatin Allah ya masa. In ya zo ya addu'a ka zo ce to yi addu'a. Ina abun ba wa ca ai ba cin baka ba. Kai ya kamata ka kawo. Karatun mai faɗi ne. Ai da yawa waɗanda ake mace musun buƙata ake a cikin al'umma a tara abin da za a ba marayu. Inda mutunci ba. Inda mutunci marayun ya kamata a karo-karo a basu. Ba ɗan abin da aka rage ba. Eh? Yanzu a lokacin albashin nan da ya kauri, tunda mu yan albashi ne, an ba mutum kuɗin da bai sai masa buhun shinkafa ɗaya ba sai ya rasu. Kuɗin albashin kenan. Kuma a ranar da ya rasu aka dafe. To yanzu kyauta aka yi gogo ba kyauta ba ne ne gogo? Ai ba kyauta ba. Su ƴaƴan ya kamata a taimakawa. To wallahi tuni malaman mu suka gaya mana wannan abu. Malaman da yadda wasu ke kallon su kamar bai san sunna ba, su ne da sunna. Ai littafin na taɓa baya wani ya duba ya duba ya ce wannan littafin na ahlus sunna ne, ya ce ƙwarai da gaske janu ma kuwa. Na ce na gaske ne. Saboda haka wasu abubuwan duk an ɗora wa kai nauyi ne. Duk dai saboda rashin wasu, saboda rashin bayani. An gane ko? Yawwa. Amma ba mu hana addu'a ba. Kun gane ko? A yanzu ma Allah ya ji kan iyayenmu. Allah ya gafarta musu. Duk wanda ya zo wannan guri da wanda yake ganin mu daga nesa da wanda zai ji karatun ma ko ma yaushe ne. Allah ya ji kan magabatan mu alfarman manzo Allah. Addu'a ko ina ana yin ta kowane lokaci. Amma kakka ɗora kanka tsarabobi, musamman iyaye mata. Su biki suka mai kai su kuma mata hakukan mutuwa ma fa biki ne. Na gaya maka wannan. Ko ai muna yin karatun mu na biki a ƙasa. Akwai matan da suka taho gidan wani mutuwa. Ta ce ai ni tun da kwana ƙasar da kwana ya mutu wala bace mun kuka wallahi na je ba zan yi ba. Kaga biki kenan. Akwai wadanda kuma suke take ta to ai daga ina za a fara? Daga ina ashe da mun ƙarya ce. Dake da to dake yawa. Yawa muna da tsarabobi da yawa a cikin harkar addini na mu'amala da yawa wasu sun kawo gani ake kamar sun kawo sabuwar fatawa, ba sabuwa ba ce, tsohuwa ce. Bayan da za ka yi da mutane ne da al'adarsu. In al'ada ta ci jikin mutane bayan da za ka yi da su. Duk fiƙihunka, duk iliminka. Yawa, duk iliminka. Yanzu a ƙauyuka mu yanda muke aka yi wannan rasuwa, amanin mu sun saba ba ma zuwa, amma dai kawai mutum ya ce ka ɗebo kuɗi a yau kai gashi a yi masa addu'a shikenan ya fi zuwan naka. Ba da wannan abu ya fi zuwan ka. Ehe. To dai ga karatu a tafi kawai.
Wannan shine yake Maulan Mushawar Islami min al-asnami ya abudu ne shi babanku ne yake bauta musu. Ibadatul asnami min awwal ad-dahr, bautar gumaka tun farkon zamani, tun farkon zamani, zamanin ma Annabi Nuhu din zuwa yau, ana kafirai suna bauta gumaka. Kullu insanin aqilin, amma duk wani fa mutum mai hankali ai ba zai sassaka itace ko ya sassaka dutse a ce shine Allah ba. Hikimar da kawai suke yi ɗorin ɗori ne, sai su ce suna bauta wa mala'iku, mala'iku tsarkakakku ne, su ya fi cancanta su bauta wa Allah. Wasu kuma suna bauta wa taurari, wasu kuma sai su bauta wa gumakan. To na ƙasan ƙasa su mutane da suke bauta wa gumaka suna cewa waɗannan gumakan sun fi kusa da matsayi a tauraro. To shi kuma tauraro ɗin ya fi kusa da matsayi da mala'ika. Shi kuma mala'ika ya fi kusa da matsayi da Allah. Saboda haka bari mu kamun kafa daga na ƙasa. Mu bauta waɗannan gumakan, in ya so sa isar da mu zuwa taurari. In ya so su taurari su isar da mu zuwa mala'iku. Su kuma mala'iku mun yi kama kafa da su zuwa ga Allah. Sai Allah ya karɓe mu. To amma bawa na hakika man Arafa Allah. Yasa sadatu sai su sanar da kai Allah. Ka san kana tare da Allah. Ayat nan wai za su alaka ibadi anni wa inni qarib ujibu da'awata da'i iza da'a. Yawa. Kuma wannan ba ta hana rukun jagoran ka wanda Allah zai sanar da kai ba. Domin dokar da harkar tsofanci, duk wani jagora da ba Allah zai nuna ma ba ka bai shi. Wannan haka yake a cikin littattafan tsufaye. Duk wani jagora da ba Allah zai nuna ma ba, kansa zai nuna ma, to ka bai shi. Na fata fahimta. Yanzu wanda ya samu alkawarin tarbiyya zai yi tunanin ma akwai wani shamaki kuma duk gaba ɗaya tsane kuma ba tafiya ake da su ba. A je can sama a dumu. Eh? Yawwa. Malami na ma'arifata rahmani amma ku da armani da azmani. Sai ka san wa Abdullah wala tushriku bihi shay'an. Wanda suke so su nuna maki. Sai ya ke mutum fi kulli shay'in. Eh? Fi kulli shay'in. Ba da bai tibaru khuruji shay'in. Kuma dakka. Aw jalla. Kaga an kore ma komai an hada ka da Allah. Ha anta wa rabbuka kurum. Wannan shi. Allah ya kara mana sallama. Yawa. Ai ya ce wa azgar atba'i wa azkur rabbi laysa sirri akhirah. Fa azgar atba'i unila fana'a ko azgar atba'i bari'un min shirki. Ai wanda ya san tafiyar sufaye, ai ka kawo magana shirka ba ka bata lokaci. Kai kake so kai tauhidi bi ne na yau kai bi gaza ne, shi za ka ke so ka dunkule idan ɗaya. Ai mu ɗaya ne. Allahu ahad kurum. Ahad. Malam baje karatu.
وقد ضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا.
Wa qad dallu kaseera. Haƙiƙa sun ɓata da yawa kuma sun ɓatar da yawa. Wa qad adallu kaseera ma a nan. Adallu sun ɓatar, dallu sun ɓatar, haka ce dallu sun ɓata, adallu sun ɓata. To waɗannan masu bautar gumaka sun ɓatar. Kai a nan dallu ya rubuta ma? Ko adallu, ko da yake da wasu ga karanta ko? To wa qad adallu kaseera. Sun ɓatar da mutane da yawa. Dalla wa adalla ke. Dallu wa adallu. Shine sun ɓatar da mutane da yawa. Wala tazidil zalimin. Allah da za na bango tura ta kai bango addu'a zai yi. Yace wala tazidil zalimin, Allah ka kara wa azzalimai komai illa balala, sai bata. Shi za ka halaka su da hukuma. Na'am.
مما خطيئاتهم أغرقوا
Saboda wannan ne uri ku aka nutsar da su, aka ruwan tufana da wannan dalilin ne, min akhdi'atin, saboda abin da suke kuskure, uri ku aka nutsar da su, wani kuma aka shigar da su narar wuta. Falam yajidu lahum min dunillahi ansara, kuma ba za su samu wani mai taimako ba a gare su idan ba Allah ba.
وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا.
Kamar dai a cikin suratul Nuh ake. Wa qala Nuhu, annabi Nuhu ya ce, rabbi, ya Ubangiji, waɗannan kafirai da suke ba da wasiyar a kafirce min, a wulaƙanta ni, a jefe ni, a sumantar da ni. Sai Allah ya gaya masa, to waɗanda Allah ne ya haye masa, ya haska masa. Ya ce mutanen nan fa shekara 1000 nan da kai ba 50 ba za su ƙaru ba, iyakarsu kenan, saboda mugun ta'assubanci ba za su zo ba. To shine ya ce Allah ka hallaka su. Eh, rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirina dayyara. Allah, ko ɗan tsaron gida kaka bari, ka nike su kaf su, sai da aka halaka duniyar nan kaf, in banda mutum 80 ɗin, maza 40, mata 40, jaki da jaka, rago da tinkiya, bunsuru da akuya, kaza da zakara, ɗaya bibi aka ɗauka, duk sauran aka wuce kansu. Allah ga wata mala shine wato kar ka bar ko ɗan tsaron gida, ka hallaka su gaba ɗaya. Allah ya ce
إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا.
Tunda Allah ya gaya masa babu wanda zai imani sai iya wanda suka ya ce a hallaka su, ce innaka in tadharhum, ya Allah, in ka bar su baka hallaka su ba, yudillu ibadaka, za su gaba da batar da bayinka ne, za su gaba da batar da bayinka, yudillu ibadaka, kuma wala yalidu, nan gaba ba za su sake haihuwa ba illa fajira, sai kangararru, kafaran kafirai. Wannan ta sa Alƙur'ani ya tattauna akan lamarin annabi Nuhu wurare da yawa, amma za mu shiga wata sura a yanzu, za mu muku fasarar jazaban nan. Kun gane da yago? Yawa, fasarar jazaban nan da muke da zafi wani lokaci za a na san su ko Qur'an nan mun ɗauko da yawa ne. A idan muka je cikin suratul Hudin, yan uwa, tun daga aya ta 25 har zuwa aya ta 49, ga ta nan da Hausa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mun aiko annabi Nuhu a wayan mitocin mai uwa. Allah ya ce mun turo, mun aiko annabi Nuhu. Eh, hakika mun aiko annabi Nuhu zuwa jama'arsa. Annabi Nuhu ya ce ni mai gargaɗi ne, bayyanannen gargaɗi. Kar ku bauta wa kowa sai Allah. Ina jiye muku tsoron azaba mai zafi. Sai gaggan mutanen garin, malau kenan, suka wanda suka yi kafirci daga cikin jama'a zamaninsa, suka ce kai mu kai mu ba kowa ba ne, mutum ne ba, ga gidan ku can fa, eh, irin mu ne kai. Mu yanzu muna ganin mabiyan ka ma gidadawa ne, kana da mabiya gidadawa ba wayayyu ba. Duk wanda ya bi nassin zai ga abin da nake faɗa, ko yana nan ko baya nan. In ka ɗauko suratul Hudin za ka ga inda muke magana insha Allah. Ina da suka Qur'ani irin namu ne, shafi 224. Suka ce ko a ganin mutanen ka kawai sai a rajuluna fuskantattu kawai, badiyar ra'ayi, yan ƙauye, gidadawa, jahilai, talakawa, mu mutanen ka ba su yi mana ba. Eh, mu kuma mun san ku fi mu komai ba. A'a, a bara ne ba zai gaya masa haka. Mu ba abin da kuka fi mu. Mu ba ma tunanin kawai ko zo da abin da Allah bai faɗa ba. Annabi Nuhu sai ya ce haba jama'a ta. Yanzu idan akan gaskiya nake da Ubangiji na, Allah ya bani rahama daga gare shi, sai aka makantar da ku, babu yadda za a yi wayar da kanku. Duk lokacin da mutum ya ɓata yake ganin ya waye, ba wani abu da za ka kawo masa ka wayar da shi kuma. Saboda gigin ganin shi ɗan zamani ne ko ɗan yau, irin wannan jiya na gurin ya ce ai babu yadda za a yi mu wayar da kanku tun da Allah ya makantar da ku, eh, tun da ba kwa son gaskiya. Sai ya ce ya ku jama'a ta, Ba fa na zo ne in tambaye ku kuɗi ba, ni kuma ba ta da ku biya ni kuɗi ba. Lada na ina wurin Allah. Kuma kun gaya mun gidadawa ne a tare da ni, talakawa almajirai, to ni ko na ga zan koro waɗanda suka yi imani ba. Ni duk wanda ya zo min guri na shine nawa. Ka ji karatu ga ɗan uwa. Eh, sai ya ce ai waɗannan mutane da suka zo guri na za su gama da abin da suka bauta wa Allah a kai. Eh, ni kuma ina ganin ku mutane ne jahilai. Ya ku mutane na, yanzu in na kori iya almajiran da suke guri na ko talakan da kuke ganin ba su da komai, gidadawa ne, in dai ba Allah laifi ba zai taimake ni in Allah ya kama ni? Ai babu. Ba ku yin tunani akan wannan? To ni dai na san don kun ga ba ni da kuɗi ne ni kaina. Ba fa ni ba, annabi ne yake magana. To ni ko ba zan gaya muku cewa wai ni duniya ba ne, ba na raban daloli ko nerori, amma ba fa kai faɗa ba. Ina faɗar abu ne da zamani. Yawwa, ya ce ni ba zan ce na tuka ba ta ba da kuɗaɗe, kuma ni ba zan yi da wasu gaibu ba, kuma ni ba zan ce ni mala'ika ba ne. Ji ba annabi Nuhu. Kuma ni ba zan gaya in biye muku don kuna raina mutanen da suke tare da ni, idanuwan ku sun raina su saboda ba su da tafka-tafkan motoci. Ko ba haka ba? Yawwa. Idanuwan ku sun raina su saboda ba su da manya-manyan ababen hawa. Wai in ce Allah bai sa musu alhairi ba. Ka san yanzu dukiya mu a zamanin mu ita ce alhairi. Ko ta haramun mutum ya samu za a ce ya samu alhairi. To duk tun farkon duniya haka abin yake yawa. Ya ce ni ba zan ce masa Allah ya masa alhairi ba. Allah shi ya san abin da yake cikin zukatan wanda suka zo wurina. Idan ku na kore su, to ni ma sai zama daga cikin azzalimai. Suka ce kai mu tsaya. Wannan wa'azin ya isa haka. Ka duba Allah ga ta mala. Eh, ka fiye ja in ja da mu. Ka yi ja in ja da yawa. Kai duk abin da kake cewa ma za ka zo mana da shi, zo in daga sirri. Ka kawo duk azabar da za ka kawo. Sai annabi ya ce a'a, Allah ne yake ikon zuwa da shi in ya so, kuma ni na san ku ga Allah. Ka ai karatu yana nisa. Eh, nace ya ce ni wallahi nasiha ta na san ba za ta amfana da ku ba in Allah ya so ya halaka. Dan da sai inda ba ka sha duka bari ba ta maganin komai, domin shi ne Ubangiji ko kuma ya zuwa gare shi za a koma. Wato shi ne am yakunu tara ko suna cewa annabi ya kirkiri wannan alƙur'ani ya wato wa'azin ne. Ya ce to idan kirkira ne, to ai laifin kirkira da ne wa Allah shi zai kama ni da shi. Eh, wa ana bari'un mimma tujrimuna, idan kun yi laifi ba za a kama ni da laifin ku ba. Daga nan aya ta gaba sai Allah ya ce sai aka yi wahayi ga annabi mu. Muka ce da annabi mu magana gaskiya ya muku a wannan dadewar da kai a rayuwarka babu wanda zai sake imani da kai. An gama, ji Allah. Kaga shi ya gaya masa. Ya ce ka fa gama wa'azin nan ba wanda ya sake imani. Kaga an can da ya ce rabbi la tazar ala ardi min al-kafirin da yara. Kake zamanin ai fushi yayi ko yayi gaggawa ne ya ce halaka su. Allah ne ya ce babu wanda zai sake imani. Ga kaga Qur'ani ne yake fassara Qur'ani. To wannan ya ce kar ka damu daga abin da suke aikatawa din. Amma yanzu tunda magana ta zo ƙarshe, ka je ka jirgin ruwa. Eh, muna wajen aya ta 36. Ka je ta 37 ma. Ka je ka aikata jirgin ruwa. Mu za mu kare shi, muna ganin jirgin ruwa. Kuma mu muka ce ka yi. Amma muka tashi aiki fa, kar ka ce mun in bari. Kar ka ce dan me? Dan mu muka san me za mu yi, ji Allah. Eh, wala tuqadimu fil ladzina zalamu. Innahum mughraqun, ita muke kai. Ababen nutsarwa ne. Shikenan annabi daga lokacin da ya shuka bishiyoyi zai yi aikin kafintan jirgin ruwa. Sai ya ci gaba da samun kusoshi, ya za ta alwahi wani kenan. Ya samu kusoshi ke buga jirgin ruwa. Duk lokacin da ƴan iska zamanin suka zo cewa sai su yi masa iskanci. Sannan da aikin kafinta, kai wannan abu duk kuna ma ku kai da baya baya kuma. Da mun kare irin wannan annabi an gane yayi. Sai annabi Nuhu ya ce ai kun mana irin wannan izgilanci akwai ranar kin dillanci, mu ma za mu rama. Za ku san wanda azaba wanda za ta kunyatar da shi za ta zo ta same shi. A har lokacin da ya zo sai tanderu ya bulbulo da ruwa, dama an gaya masa.
In an zo za a hallaka su, mai tanderun gurasa ko waina ta ƙarƙashin wannan tanda. Akwai tanda, akwai tanderu da Hausa, akwai tanda, akwai tanderu. To ta ƙarƙashin tanderu ruwa ya fara bulbulowa. Yana gani ana ruwa ya fara bulbulowa, ya tafi ce duk kowa ya shiga. Masu imani da abubuwa guda biyu. Ɗansa Kan'ana ya je ya jage yana karo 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 karo, ce ba zai hau saboda Allah ya zai halaka shi. Shine ya fara tunuru kullu hamil fiha min kulli zawjayn ithnayn. Na ja larabci gida ko da iyalanka, sai wanda kaulin da ya riga ya gabata a kansa da kuma wanda ya yi imani. Ba wanda ya yi imani da Annabi kuma a lokacin sai yan kaɗan. Muka ce ku hau jirgin ruwa, totar ɗinta da giyarta bismillah gudunta, birkin kuma ma ka ce bismillah. In ya ce bismillah sai ya nuna abu in ya ce bismillah sai ya tsaya. Shi ne bismillah mai jiraha wa mursaha. Ubangiji na mai gafara ne mai jin kai. Gashi jirgin ruwan yana zuba gudu akan ambaliyar ruwa na kumfa. To Annabi Musa ya kira ɗansa yana, ya kai ɗana, ka zo ka hau tare da ni. Shi kuma yana kan dutse a can, ya ce a ni zan je kan dutse in tabbata. In ji shi ɗan Annabi Nuhu. Wato ya ba ne da kan ma'ana wala takun ma'al kafirin. Sai ya ce zan je kan dutse wanda zai tsare ni daga kan ruwa. Annabi Nuhu ya ce ai ba wanda Allah zai tsare sai wanda Allah ya so, wanda Allah ya ji kai. Suna cikin magana ma ruwa ya shiga tsakani da kumfa. Shikenan ɗan ya zama daga cikin waɗanda aka yi hallaka su. Bayan ruwa ya ci duniya, sai halarar Allah ta gaya wa ƙasa, ke ƙasa ki shanye ruwanki, ke kuma sama ki tsaya haka. Aka zartar da al'amarin hallakarwa. Jirgin ruwan ya tabbata akan dutsen Judi. Muka ce tir da mutanen da suka yi zalunci. To daga nan sai Annabi Musa ya ce ya Ubangiji, ɗana, ya Ubangiji, ɗana yana daga ahalina, ka ce za ka tseratar da iyalaina, kuma ɗan yana daga cikin iyalaina, kuma alƙawarin da gaskiya ne, yaya abin yake ne? Kai ne gwani na gwanaye. Allah kenan. Sai Allah ya ce a Nuhu, wannan ɗan ba ɗanka ba ne. Ba daga cikin ahalinka, musulmai ne ahalinka. Tambayan ma da kai mun ba abu ne mai kyau ba. Kar ka tambaye ni abin da baka da ilimi a kai. In ne maka wa'azi, kar ka zama daga cikin waɗanda ba su da sani. Sai ce Allah na tuba. Na tuba, ina neman tsari da tambaye ka daga abin da ba ilimi a gare ni. Allah kuma gafarta mun ba, baka ji kai na ba, ai ne ma sai zama daga tabaku. To sai aka ce da Annabi Nuhu, to ka sauka duniya da salama salama, zaman lafiya da albarka za mu yi a gare ka da al'ummatan da za su zo tare da kai, amma nan gaba ma za su sake kafircewa, za mu yi musu azaba. Allah ya ce da manzon Allah, kaga wannan labari muke baka ya Muhammadu Rasulullahi. Wanda muke ba to shine a taƙaice nan da za mu duba lokaci yayi. Ko gane yayi. In tafsirin za mu duba wannan karatu kwana huɗu ne. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wa khatimi. Afwan. Ai sauran aya biyu a sura ko? Aya ɗaya karasa ta. Bauta daga sura.
رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا.
To an halakar da mutanen Annabi Nuhu, ya sai ya ci gaba da cewa rabbi ghfirli, Allah ka gafara gare ni, wali walidayya, ka gafara ga iyayena guda biyu. Kullum ana buƙatar ɗan adam ya dinga yi iyayensa addu'a. Allah ya ji kan iyayen, Allah ya gafarta musu. Kuma yadda muke magana, addu'a kowane lokaci ake nema. Yace wali man dakhala baiti mu'mina. To waɗanda suka shiga gidana ɗin nan, an ce masallacin yake nufi ko cikin addini. Walil mu'minina, da kuma mu'minai mazaje, Allah kai musu gafara. Wal mu'minati, da mu'minai mataye. Wala tazidu zalimina, kakka kara wa azzalimai komai illa tabara, sai halaka. Tabaran fa halaka ke. Kazo suna cewa akwai suratu tabara, ba daidai ba ne. Tabaraka take. Suratu tabaraka in ma ka karanta, ko suratul malik. Amma tabara kawai halaka ke. Kaka kara wa azzalimai komai illa tabaran, sai halaka.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad fatih lima ughliqa barakatuhu lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.